Wa'azi ne da aka saba yin shi don tunasarwa, amma bari mu fara da shi wannan sabuwar shekara da muka shiga ta watan musulunci, watan Muharram. Wani ma bai san an shiga sabuwar shekara ba, wani ma kila ma yanzu nake faɗa yanzu ya sani. To ko da yake abin da ya sa shi wancan shekara ta Yahudawa ake samun labarinsa, na farko ana yin albashi a cikinsa, ko ba haka ba? Na biyu ana yin bukukuwa na tarban shekara. So mu kuma namu ba biki, yasa ake mantawa da shi. Wannan shine uzurin da ake yi game da shagaltuwa da ita, saboda ba mu irge da ita sai a wajajen karatu. Sannan kuma ba a yin wani abu mai suna bikin sabuwar shekarar musulunci, biɗa ce, bata tabbata a sunnan manzo Allah. Da haka sabuwar shekarar musulunci ta shigo, kuka ya kamata a yi a dage da aiki alheri, saboda shekaru sun ja kenan ko ana kusa da rami. A cikin wannan wata ta Muharram abubuwa da yawa sun faru wanda ya sa wannan wata ta shahara. Shi yasa a cikin watan ake yin azumi masu muhimmanci, shine Tasu'a da Ashura, shine azumin 9 ga wata da azumin nawa? 10 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami yin azumin 10 ga wata, amma bai sami yin daman azumin 9 ga wata. Yace na yi Tasu'a, idan da Allah zai kai ni shekara mai zuwa, na yi Ashura, idan Allah zai kai ni shekara mai zuwa zan yi Tasu'a. To shekara kuma da Allah bai kai manzo Allah ba kenan. So amma ya sunnanta wa wato mumunai mabiyansa su dinga yin wannan azumi. An fahimta? Wannan kuma azumi yana da daraja da kankara zunubai masu yawa. Wannan shine abin da ya tabbata daga annabi. Amma duk wani abin da ya saba da wannan, to shaci faɗi ne, ƙanzon kurege ne, wahal da kai ne, sa kai a masifa ne. Shine batun maganan zaman makoki da ake na kisan Imam Hussein, saboda a cikin wannan wata ne muke babban rashi na kisan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Imam Hussein, da ga Sayyida Fatima, da ga Sayyidina Aliyu, jika ga manzo Allah. Wannan babban rashi ne da har duniya ta tashi ba za a manta da ita, saboda a cikin zuri'ar annabi ba a taɓa yin wani kisa mafi tada hankali bayan kisan Hamza da Ja'far ba irin kisan Sayyidina Husaini. Ya ja hankali sosai kuma ya tada hankali matuƙa. Kuma muna tsinewa da la'antan waɗanda suka kashe Husaini. Allah ya tsine musu albarka. Allah ta'ala ka ninka musu azaba ninki ba ninki. Domin zubar da jinin manzo Allah a ƙasa ba ƙaramin masifa ba ne. To wannan ya faru a cikin wannan wata, haka ba kuma shi zai sa mu zo mu zauna mu sanya bakaken kaya mai tagumi ba, saboda ba ibada bace, ko ba haka ba? Ba ibada bace. Ba kuma shi zai sa mu kama tattaki daga Kaduna zuwa Zaria ba, ko kuma mu zo mu yi ta bugun jikinmu saboda wai an kashe Husaini. Ba haka ba ne, annabi ya sunnanta haka ba, domin babu mutuwa da ta kai masibar mutuwar manzon Allah. Haka idan akwai wani abin da za mu yi na tada hankali da tattaki, wallahi mutuwar annabi ne, ko ba haka ba? Ko akwai mutuwar da ta kai ta manzon Allah? An taba wani rashi irin rashin manzon Allah? Ma hamalat unsa wa ma waladat misla nabiyyi Muhammad. Tunda aka yi duniya, tunda rana ke fitowa ta fada, ba a taɓa samun wata mace ta yi naƙuda ɗa irin annabi Muhammad ba. Wala tunda kuma aka yi rashi har yau, har duniya ta tashi, ba za a taɓa rasa mutum irin manzon Allah. Annabi da kansa yana cewa duk wani bala'i da za ka tuna a rayuwarka, annabi ya ce duk masifar da za ka tuna wanda ka ji ya tada hankalinka, Ka kasa mantawa da shi. Annabi ya ce ka tuna masifar mutuwa na. Masifar mutuwa na tafi kowane irin musifa. Ma'ana idan ka ci kayi rashin wani abu na duniya, kar ka manta an rasa manzon Allah. Duk abin da ka rasa bai kai kima manzon Allah ba, kuma muka yi haƙuri akan rashin manzon Allah. Idan kana tunanin ka rasa uwa, ran mahaifiyarka bai kai ran manzon Allah ba. Aka mun rasa manzon Allah. Sai bal hasali rashin manzon Allah ne ya jefa mu cikin musibar da muke ciki a duniyar nan yanzu. Wallahi na rantse muku da Allah, da Annabi Muhammad yana raye zuwa yanzu, babu wata musiba da za ta saso wa al'umman musulmi face wannan musiba sai kaga babu ita. Amma mun zama marayu ne dalilin rashin manzon Allah. Musulunci na maraici saboda ba manzon Allah. Yasa manzon Allah ya faɗi wani magana, ya ce ƙarshen duniya dujal zai bayyana. Annabi ya ce zan yi burin ina ma da dujal zai bayyana ina raye ni manzon Allah. Annabi ya ce wallahi da ina raye dujal zai bayyana. Annabi ya ce kowa ya kwanta a gida ya bacci, ni zan gama muku da shi. Dan Allah akwai wanda suke da abin karramawa, wanda suke da uba ubangida irin manzon Allah? Akwai wanda suka kai mu samun ubangida irin manzon Allah? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce manzo ya zo muku daga cikin ku, duk wani abin da zai baku damuwa ya baku matsala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so, kuma yana muku kwaɗayin rahama, kuma mai jin kai ne da tausayi gare ku. Tausayin nasa ne yasa da kwaɗayin alkhairi yasa lokacin layya annabi sai yanka dabbobi guda biyu. Aka ce aka ka yanka guda biyu, annabi ya ce wannan tawa ce, wannan kuma ta al'umma na ne ga duk wanda bai samu damar yin layya ba na masa. Ta'ala akwai wanda suka dacen shugaba ubangida irin manzon Allah? Babu kamar manzon Allah. To kaga in za mu lissafa wannan, to ai mu muka yi rashi, wannan shine rashin ai. To da haka rashin jikan annabi bai kai rashin manzon Allah ba wallahi. Da haka idan za ku yi tattaki to ku yi mai hujja, ku yi ta manzon Allah. Saboda me? Anas ya ce wallahi sadda manzon Allah ya shiga garin Madina, ran da annabi ya sara shiga Madina, duk abin da ka sani na Madina sai da ya haska. Daga ran da annabi ya kwanta ya rasu, ya ce sai da komai ya yi duhu. To shi yasa annabi ya ce duk musibar da ka tuna wanda ya dame ka, annabi ya ce ka kwatanta wannan musibar da mutuwata. Wannan musibar tawa ta mutuwata ta fi duk musibar da kake gani a rayuwarka. To shine babban bangon da ya faɗi mana, shine rashin manzon Allah. A yau ka gaya min gatan musulmi a duk duniya, waye za ka iya kai wa kukan matsalar musulunci a duniya magance maka a yau? Babu. Amma kai kana tunanin da manzon Allah na hakan za ta faru? To ka je ka duba labarin da abin da ya samu musulmi. Jaisu gazwatu usra, jaishu usra da manzon Allah ya tajhizin sa. Kai ka san me dalili? Da annabi ya ce duk sahabbai su ba da taimako a lokacin da ake cikin matsin talauci, amma annabi ya ce a shirya yaki. Labari annabi ya ji ana nema a tozarta wasu musulmi a wani yanki, annabi ya shirya rundunan yaƙi don ya kai musu doki. Amma yanzu me zai faru ga duk wani ƙasa na musulmi da idan an kai mata hari, wace ƙasa ce kake tunanin a yau na musulunci take iya kare ta? Akwai? Sai dai a yi muku duk abin da za a yi muku, daga ƙarshe ku yi Allah ya isa. Amma babu wanda yake iya motsawa da jirginsa, jirgin yaƙi ko sojoji, kai hatta tallafi na abinci su iya yin wa wani abu akan wannan. To dole malam mu yi jimamin rasuwar manzo Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara salati da aminci ga Annabi Muhammad. Muna wasici da kuma wa'azi ga dukkan musulmi kan cewa idan 9 ga wata yayi zuwa 10 ga wata, kowa ya tashi da azumi. Wannan azumin shine ɗabbaka sunnan manzon Allah. Domin me? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin a wajabta azumin watan Ramadana, ta da azumin Ashura ake yi.
Domin Annabi ya zo garin Madina ya tada Yahudawa suna yi. Ya ce, "Me yasa kuke yi?" Yahudawa suka ce, "Muna yi ne saboda murnar nasarar da Allah ya ba wa Annabi Musa aka halaka Fir'auna. Ya sa muke yin azumin saboda a wannan lokacin ne Allah ya ba wa Annabi Musa nasara." Sai Annabi Muhammad ya kalli Yahuda ya ce, "To ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku." Sai ce, "Duk musulmi kuma ku tashi da azumi." To kaji dalilin shar'anta ta, sai ta zama wajibi a lokacin kafin a shar'anta watan Ramadana. Allah na shar'anta azumin watan Ramadana sai ta zama nafila. To zo da haka mu wannan shine zabin mu. Ba bid'a, ba nasibanci, ba shi'anci, ba kuma bid'a. Allah ta'ala muke roƙo ya kare mana aqidan mu da imanin mu. Wannan kenan a taƙaice. Sana abu na gaba, yau za mu dubi zuwa ga wasu ayoyi ne da kuma ayoyi ne guda biyu da hadisi guda ɗaya, sai kuma wasu ƙarin shawarwari da yake da alaƙa da rayuwarmu. Wasu ayoyi ne. Aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaya ya. Aya ta biyu, hukunci Allah ya yanke. Duk abin da mutum zai yi a rayuwan shi wanda yake da alaka da mu'amala ta hanyar bautawa Allah, so Allah yana duba zuciyar mutane ne, so yake gane da gaske kuke yi ko ba da gaske kuke yi ba. Matsalan da ake samu tsakaninmu da Allah shine rashin gaskiyar niyya. Ko kun bai abin da kyau? To yau muna so mu tabbatar mu magana akan yadda za mu jaddada gaskiyar niyyar da ke ranmu game da Allah. Idan ka shiga cikin Suratul Fatahi, Suratul Fatahi akwai maganar da Allah ya yi. Wannan maganar tana daga cikin ayar da take ɗaukan hankali na a cikin Suratul Fatahi. Da Allah ya tashi sai ya ba da labarin sahabbai lokacin da aka yi bai'atul Ridwan. Da Allah ya tashi sai ce, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Sai Allah ya ce, fa'alima ma fi qulubihim fa anzala Allahu as-sakinata alaihim. Sai ce me? Wa asabahum me? Fathan qariba. Ko kun san cewa a lokacin da aka yi bai'atul Ridwan, yana daga cikin ƙololuwan nasarar da suka sahabbai suke nema ita ce fathu Makka? Duk wanda ka tambaya cikin sahabbai me burinsa, shine fathu Makka. Shine mafi ƙololuwar gayar abin da suke nema. Kamar misali ne, idan kuna ƙasa aka zo aka yi muku mamaya, babban abin da kuke buƙata a ƙasan shine a baku yanci, ko ba haka ba ne? Ƙololuwar abin da kuke so shine ku zama ƙasa mai cin gashin kanta. Misali, ka kalli Falastinu, me suke gwagwarmaya a kai? Duk wani ɗan Falastinu gaba ɗaya ƙololuwar burinsa, inda ta duniya ce, shine a yanke hukunci game da an kafa musu ƙasarsu. Haka ne? To haka sahabbai suke fa a lokacin, saboda garin Makka garinsu ne, ƙasarsu ce, wa walidun wa ma walad. Domin ka kalli yadda Annabi ya fita garin Makka mana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ya je wajen Waraka bin Naufal, da ya ce mishi, da ya kalli Annabi sai ya ce, "Wannan yaron akwai alaman zai zama annabi nan gaba." Ya faɗa ma waye? Ya fasawa amminsa ko? Rahib Bahira ko? Rahib Bahira. Fara'ahun Rahib Bahira ko? Sai Rahib Bahira ya gansa, ya ce, "Wannan zai zama annabin Allah." Sai ya ce wa Annabi a lokacin, "Zan so Allah ya kai raina lokacin da za a kore ka a garin Makka." Sai Annabi ya kalle shi sai mamaki, sai ya ce, "A mukhriji?"
Za a fitar da ni a garin Makka? Sai ce shakka babu haka ne. Ko shakka babu lokaci zai za a kore ka a garin Makka, nan garin dai da aka haife ka. Zan so Allah ya kai raina a lokacin da zan baka taimako. To shine lokaci fa da ya zo, bala'i yayi bala'i. Allah da kansa ya ce wa annabi ya hijira ba garin Makka. Lokacin da annabi zai fita garin Makka, ya kalle ta, ya kalle ta, ya waiwaya, yana bakin boda. Ya ce duk duniya ba garin da nake so irin garin Makka, amma yau ga ta zambata. Allah ya ce innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad. Wanda ya sauka maka da alqur'anin nan shi ke da iko ya dawo da kai inda kake na asalinka. Ka je ba matsala. Haka annabi ya fita garin da ya saba da ita yake jin daɗin ta, ya tafi zuwa garin da bai saba da ita ba. Haka ya fita tafiyan kafa, tafiyan raƙumi daga Makka zuwa Madina. Ka kalli nisan.